Dacewa ne. Ku tuna hadisin da manzo Allah ya bamu labari a kissan Banu Isra'il. Wani mutumi yana cikin gonarsa, sai ya ga hadiri ya haɗu yana ta ƙara. Daga cikin hadirin sai yana cewa asqi hadiqata fulan. Sai ji ana cewa gajimaren, ka je ka zubar da ruwanka a gonar wani, je ka zubar da gonarka a gonar wani. Ya ga ya biyo hadirin, ya biyo hadirin, ya ga duk gonannakin bai ruwa ba, gonan mutum ɗaya daga bakin iyaka zuwa bakin iyaka, left and right, gaba da baya, iya nan hadirin ya juya ruwansa ya ɗauke ruwan. Sai ya samu mai gonar yana gyaran gona, yana gyara ruwa hanya. Sai ce, wani da Allah mai sunanka? Sai ce, sunana wani. Sai ji kuma sunan da mala'ikan ke kira a cikin gajimaren ne. Sai ce, me faru ka tambaye ni sunana, ban san ka baka san ni ba? Sai ce, wani abu na ji. Sai ce, ko me ka ji? Ya ce, kaji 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 abu da faru, duba gaba da baya. Ya ce, duk ba ruwa sai gonar ka, ai kaji abin da na ji. Sai ce, dan Allah yana roƙonka, idan akwai wani abin da ka san kana yi tsakaninka da Allah, ka gaya min neman kwaikwaye ka. Mutumin shi ya ma rasa me zai faɗa, saboda bai ɗauki wani abin a matsayin abin da har zai iya bashi aljanna ba. Sai ce, to ni dai in ma har Allah sarki kaga ya albarkaci wannan gonar tawa, an kira sunana a cikin gajimare a zo a juye mun ruwa, to aiki na shi in na gama noma na ina raba abinci na gida uku ne. Ɗaya zan ciyar da iyalaina, ɗaya zan ajiye don noman gaba shekara mai zuwa, ɗaya kuma ina ɗiba ne in raba wa marayu da miskinai. Wannan abin kai za ka gan shi kamar ai normal ne ba, shi ne fa Allah ya masa wannan tagomashin. Sai diyan wannan Allah ya masa wannan tagomashin. Shi yasa manzo Allah ya ce abu ne mai sauƙi Allah ya baku aljanna, Allah ka ba mu.